Wataƙila ko waɗansu ba su ji Larabci ba, faɗa da Hausa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Mun gode wa Allah wanda yake shine mai zaɓi, zaɓi baya hannun kowa, yana hannunsa. Mun gode wa Allah wanda ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ya fifita ƴan adam fifitawa kamar yadda faɗa cikin ayar Alqur'ani. Mun gode wa Allah wanda ya ce muminai masu kyakkyawan aiki su ne waɗanda Allah ya zaɓa ya sa su a safin gaba cikin bayinsa zaɓaɓɓu. Mun gode wa Allah wanda ya ce ya kawo shaidan malamai ya haɗa da shaidarsa da ta mala'iku. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Mun gode wa Allah da ya ce ya ɗauka darajar muminai, musamman malamai waɗanda aka ba su ilimi, ya ba su darajoji. Ubangiji ya ce alherin da annabi ya kawo mana ya sami mu bakin wuta kamar za mu faɗa, ya kwaso mu ya kai mu har cikin aljanna. In za mu masa wani alheri, to lalle mu so jikokinsa, mutanen gidansa, shine abin da za mu saka masa da shi. Mun gode wa Allah wanda ya ce mutane hawa-hawa ne, darajoji hawa-hawa ne, wanda ya ce Ubangiji yana nufin ya tafiyar da mummunan abu a gidan mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake su tsarkakewa. Tsira da aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai, wanda ya ce malamai su ne magada annabawa, wanda ya ce ku girmama malamai, su fa a wurin Allah masu girma ne, wanda ya ce fiyayye daga cikinku wanda suka koyi Alkur'ani suke koyar da shi, wanda ya ce mutanen gidana, wato sharifai jikokin manzon Allah, a ƙarshen zamani lokacin da tufanan son zuciya ya gama duniya, su ne za a mai da su jiragen Annabi Nuhu, wanda duk ya hau ciki ya tsira. Shi annabin nan wanda muka yi masa salati sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya saukar masa summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Wannan alqur'ani da muka kawo, mun zaɓi wasu daga cikin bayinmu mun ba su wannan alqur'ani, ko da yake su hawa hawa ne, ga waɗanda ba su yi aiki mai yawa ba, da waɗanda suka aiki matsakaici, da wanda suka yi aiki fiyayyen aiki, suka tsere sa'a a cikin ayyukan alheri. Wanda suka tsere ɗin nan, Ubangiji ya ba da labari a wani wuri, ce su ne wanda suke kusa da Allah. Sannan kuma tsira da aminci su tabbata gare shi da alayensa wanda suke tsarkaka masu tsarkakarwa, da sahabbansa waɗanda suka ɗaukaka tutar addini, suka kawo mana shi, suka haɗa duk duniya da shi, su sahabbai kenan, wanda suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, suka ba su wurin zama, suka taimake shi, suka yi jihadi, suka yi ƙoƙarin ijtihadi, suka ba da rayukansu da dukiyansu da komai nasu. Su ne muhajirai wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da lansar wanda suka ba shi wurin zama, zaɓaɓɓu fiyayyu, da wanda duk suka bi su kyakkyawan bi har zuwa ranar da gaskiya za ta amfani mai gaskiya. Bayan haka, mu a wannan taro a yau muna cikin murna mai matuƙa da farin ciki wanda bai da iyaka. Me yasa? Abin da yasa haka, yau muna taro ne a birnin Maiduguri, wato headquarter saldana da mamlaka da wilaya ta Borno, wato state na Borno. Mun zo daga ko'ina a duniya, mutane sun zo da shehunai da malamai da khalifofi da ambasadodi da farfesosi da doktoci da malamai masana da mazajen hukuma, kai da kowa da kowa ma, maza da mata, manya da ƙanana. Saboda me? Saboda girmama wanda Allah ya girmama shi kamun mutane su girmama shi, saboda sharrafa, wato girmama wanda Allah ya girmama shi, saboda dangantuwansa zuwa babbar bishiya ta annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya wa gwamnatin Najeriya, musamman shugaban ƙasa mai girma Umaru Yar'adua, wanda ya ba da wannan, ya ƙaddamar da wannan award wa mai girma Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda yake shine shugaban Majalisar Fatawa ta Najeriya, shine kuma malami mai yawan ilimi Wanda yake fahimtan abubuwa masu wuyan fahimta, ya riske su, ya san su, mai yawan fahimta, wanda in ka ce sheikh da Larabci, wato dukkan darajoji na shehuntaka ya haɗa su, dukkan abin da ake kiransa shehu na daraja ya haɗa su. Shi ne ma'abocin talifofi masu yawa masu amfani, shugaban, wato abin koyin mutanen sunna da jama'a. Mutum ne wanda yake ma'abocin shiryarwa daga Allah, mai kama zuciyoyin mutane shiryarwa ɗin, ma'abocin darajoji masu yawa, ma'abocin sharafi, wato daraja da shi ma, wanda ya haɗa shariftaka ta addini da shariftaka ta jiki, wanda yake ɗauke da tutar addini, hujjan masana Allah, wato tuta ta alamar ganewan masu neman ganewa. Shi wannan mutum alfahari ne gare mu mu Najeriya, a Najeriya ba, alfahari ne ga Afirka gaba ɗaya, ba Afirka ba, a duk duniya ma, duk inda ya halarta shi malami ne. Allah ya kiyaye shi, Allah ya taimake shi, Allah ya tsawaita mana kwanansa, Allah ya ƙarfafa sha'aninsa, bayyanannen sha'aninsa da ɓoyayyensa. A yau muna taro a nan saboda gode wa Allah da yabonsa, gode wa Allah, godiya ta zati da godiya ta sifofi. Allah nan da ya halicce shi, ya daidaita shi, ya ƙarfafe shi, ya ba shi waɗannan darajoji waɗanda aka ambata da waɗanda ba ambata, waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba, don Allah ne ya ba shi su. Kuma Allah ya sa masa wannan award na lamban girma, shi Allah, lamba maɗaukakiya mai tsada, ya ba shi darajoji. Muna gode wa kuma gwamnatin Najeriya har yanzu da wanda suka bata wannan shawara mai kyau, mai girma, mai sa murna a zuciyoyin masoya akan wannan kulawa da ta yi ita gwamnati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya gode wa mutane to bai gode wa Allah ba. Allah ya saka wa gwamnatin tarayya, musamman Umar Yar'adua, da alheri. Illa tansuru faqad nasarahu Allah. Shi wannan bawan Allah, ko da mutane ba su taimake shi ba, Allah ya riga ya taimake shi. Hakika muna maimaita godiya wa gwamnati ta abin kirki. Shi Maulana Sheikh Sharif ya cancanci kowace girmamawa, kowane irin girmamawa, kowane irin award, fiye da haka ma. Dan me? Domin Allah ya riga ya girmama shi, ya ba shi shariftaka kamar yadda muka faɗa ɗazu. Kamun wani ya girmama shi, Allah ne ya riga ya girmama shi da ya fito da shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi alqur'ani, ya ba shi ilmomi, ya ba shi abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Tunda Allah ya mai da mutum dan adam, ai karama ta farko kenan. Allah ya ce laqad karramna bani adama. Ya ƙara masa zamowansa mai imani, mai kyakkyawan aiki, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati. Sannan shi wannan bawan Allah yana daga cikin mazajen nan wanda suka san Qur'ani, suka sanar da Alqur'ani. Wanzu Allah sai khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Yana daga cikin manyan malamai masu aiki da ilimin su, magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ɗaukaka tutar addini, shari'a da haƙiƙa. Yana daga cikin, kamar yadda muka faɗa da farko, yana daga cikin Ahlul Baiti waɗanda Allah ya ce ya riga ya kore dukkan mummunan abu daga gare su, ya tsarkake su tsarkakewa. Shi wannan mutum bawan Allah yana daga cikin bayin Allah, mazaje bayin Allah wanda suka cancanci kowane matsayi, in dai ba annabci da khatmiya da katmiya ba. Muna gode wa dukkan mutanen da suka zo mana don su taya mu murna a cikin wannan taro na murna. Muna gode musu dukkansu gaba ɗaya a cikin wannan taro. Kuma muna roƙon Allah ya mai da baƙin nan namu dukkansu gabaki ɗaya lafiya lau, suna cikin murna, suna cikin farin ciki, a cikin kiwon Allah da kiyayewarsa. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imaninmu da addininmu da ƙasarmu. Allah ya kiyaye mana Najeriya, ya kiyaye dukkan musulmi inda suke gaba ɗaya daga kowane sharri. Kuma Allah ya taimaki Falasɗinawa abin tausayi, wanda akan Yahudu azzalumai maƙiya. Allah ya taimaki dukkan musulmi duk inda yake.
Duk inda suke Allah, duk inda muke musulmi, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗauka musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah. Assalamu alaikum. Ni ne masoyinsa har abada, masoyinku har abada, Dahiru Usman Bauchi. Assalamu alaikum.